Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau zan nuna muku yanda za ku goge account ɗinku na Facebook, ma'ana za ku yi deleting ɗin shi gaba ɗaya. To amma kafin in nuna muku yanda ake yi, ina so in shaida muku cewa idan ka manta baka yi mana subscribe ba, ko kuma sabon zuwa ne kai, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all. Shi zai bada dama da zarar na ɗora bidiyo a fara sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ka kuma, to ka danna mana like, sannan kai mana share, ka tura ma abokanka duka a social media domin su ma su amfana. Idan kana da ƙarin bayani ko tambaya, to kai mana comment, insha Allahu za mu yi ƙoƙarin baka amsa. To kamar yadda na gaya muku da farko, abinda nake so in nuna muku yanda za ku yi shine ku goge Facebook account ɗinku, wanda kowa ya san dai Facebook, mafi akasarin mutane suna amfani da shi. Wani lokaci zai kasance an yi hacking ɗin account ɗinka, wani ya taɓa accessing ɗin shi, ka dawo da shi da ƙyar, kuma baka ra'ayin wannan account ɗin, ko kuma kana so ka daina Facebook ɗin gaba ɗaya ka sauka. To kaga yana da kyau ka cire wannan account ɗin gaba ɗaya, ka goge shi ya daina aiki. Akwai dai dalilai da dama wanda zai sa mutum ya ga baya ra'ayi kuma sai yana tunanin ya goge a wannan account ɗin. To shi yasa na ga ya kamata in nuna muku yanda za ku yi. Wani ya san yanda zai yi, wani ko bai sani ba. Wannan bidiyon zai taimaka masa. Abinda za ka yi da farko, idan kana so ka goge Facebook ɗinka gaba ɗaya ya daina aiki, abinda za ka yi da farko, sai ka zo sai ka shiga cikin Facebook account ɗinka, misali kamar haka. Idan ka shiga cikin account ɗinka na Facebook, daga nan sama ga wasu layuka nan daga nan guda uku, za ka zo ka shiga cikinsu kamar haka. Idan ka shiga cikin waɗannan layukan, abinda za ka yi na gaba shine sai ka jawo shi sama, kana jan shi ya zo ƙasa. Ga shi nan daga nan ƙasa ga inda aka ce "Setting and privacy", nan gurin sai ka zo ka shiga cikin shi. Idan ka shige shi, zai kawo maka wannan fuskar. Abu na gaba da za ka yi bayan ya kawo maka wannan fuskar, ga wani wuri nan gurin da aka ce, yawwa, za ka zo ka shiga setting ɗinka cikin nan gurin, ka shiga setting, ka danna setting kamar haka, zai kawo maka wannan fuskar. Idan ka zo, za ka zo sai ka yi sama da shi, ka riƙa jan shi kana zuwa ƙasa, kana jan shi kana zuwa ƙasa kamar haka. Ga shi nan, ka zo ƙasa da shi, kana tafiya da shi kana zuwa ƙasa, ka gan shi nan. To ga wani wuri nan gurin da aka ce "Account ownership and control", kun gan shi nan, sai ka zo sai ka shiga cikin shi kamar haka. Idan ka shiga, zai kawo ka wannan fuskar. Bayan ya kawo ka wannan fuskar, ga shi nan daga nan na biyu, zaɓi na biyu, ga shi nan. In ka lura, ga shi nan an sa deactivation and deletion. Ka gani? Sai ka zo ka shiga nan gurin. Idan ka shiga, ka ga inda zai kawo ka. To wannan zaɓin na farko, shi ma'anarsa idan kana so ka yi deactivating, misali ka dakatar da account ɗin zuwa wani lokaci, amma za ka dawo da shi daga baya. Shine zaɓi na farko. Ka gani, ga wani ɗigo nan yana kan shi, shi ya nuna maka yana kan wannan zaɓin. To ni abin da nake so in nuna muku yanda za ka goge account ɗin gaba ɗaya ya daina existing. To abin na gaba da za ka yi, sai ka dawo kan wannan, sai ka dawo wannan zaɓin. To kun ga wani baƙin ɗigo, gashi ya dawo na ƙasa. Kun gani? To abin da za ka yi nan gurin cikin, gashi nan wajen blue ɗin rubutu, gashi nan, sai ka zo ka danna a kan shi. Idan ka danna, ka ga abin da ya ce. Nan abin da ya ce maka, sai ya ce maka in za ka goge account ɗinka, gashi ya ba da bayani dai. Nan kuma ya ce yana tambayan dalili. Idan kana ra'ayi, za ka shiga ciki sai ka rubuta musu dalilin da yasa za ka goge. In ba ka ra'ayi kuma, abin da za ka yi na gaba kawai sai ka danna continue nan gurin. Idan ka danna continue, kaga zai kawo ka nan. In ya kawo ka nan gurin ma, duk wasu ƙarin bayani ne wanda za ka iya tsayawa ka karanta ka fahimci me yake nufi. To abin da za ka yi na gaba, kaga gashi nan ƙasa sai ya rubuta "Delete account", sai ka sake danna akan delete account. To idan ka danna shi delete account, kaga inda ya kawo ka.
Abinda zai nuna maka nan gurin kawai sai ya ce ka sa password. Za ka sa password ɗin Facebook ɗin da kake shiga da shi. Idan ka sa password ɗin kawai sai ka danna continue. To kana danna continue shikenan zai wuce da kai. Account ɗinka ya goge gaba ɗaya, baka ba yin Facebook gaba ɗaya. To abinda za ka yi, wannan ita ce hanyar da nake so in nuna muku dama cewa idan kana ra'ayin ka goge account ɗinka na Facebook, to ga yanda za ka bi ka goge shi. Sannan kuma misali kamar wannan zaɓi na biyu na farkon da na gaya muku kana so ka yi, shi ma idan ka yi ticking a kan shi, abinda za ka yi shi ma sai ka zo ka danna continue. In kana so ka dakatar da shi daga baya ka dawo ka shiga. To ka gani, shi ma nan gurin ga bayanai nan da yawa ya yi ma, sai ka zaɓi wanda kake so, dalilin da yasa kake so ka yi. Idan ka zaɓa, abinda za ka yi na gaba nan gurin sai ce bayan ka zaɓa sai ka sa wannan ɗinka. Da zaran ka zaɓa zai baka dama ka sa zai baka dama ka sa wannan. To abinda za ka yi kawai shikenan, ban zaɓi komai ba, sai ka zo nan gurin sai ka danna continue. Idan ka danna continue, ka ga bayanan da ya maka. To abinda za ka yi, this is temporary, I will be back. Ka gani? To do you want to log instantly or log out instantly? Nan gurin na farko gashi nan za ka sa log out. Kana so yanzu yanzu ne ka fita daga account ɗin ko ba ka so yanzu yanzu? To nan gurin sai ka zo ka danna abinda kake so dai duk gashi nan. In kuma baka so, nan gurin zai ka ce kana bayan kwana kaza nake so account ɗin ya dawo, gashi nan za ka samu zaɓi. Ka gan su? Ya danganta, sai ka sa duk irin wanda kake so. Ka zaɓa iya lokacin adadin da kake so account ɗin a dakatar da shi zuwa wani lokaci. To da ka gama zaɓa nan gurin sai ka ce continue. Idan ka danna continue, ka gani wannan duk tsarin da za a wannan. To nan gurin in ka gama sai ka ce deactivate my account, sai ka danna akan shi. Ka gani? Idan ka danna akan shi zai kawo ka nan gefen. To shi ma in ya kawo ka nan gefen ka, abinda za ka yi kawai zai ce ka sa password ɗinka. To maganar password, zai ce ka sa password ɗinka. Da zaran ka sa password ɗinka shikenan, account ɗin ya riga ya tafi kenan. Saboda haka wannan hanyar ita za ka bi ka goge account ɗinka na Facebook gaba ɗaya. Za ka bi ka goge account ɗinka na Facebook gaba ɗaya ya daina existing. To wannan bidiyon idan ya burge ku, ina so ku danna mashi like, sannan da Allah ku yi mashi share, ku tura ma abokanku a social media domin su ma su amfana. Idan kuna da ƙarin bayani ko tambaya, to ku yi mana comment. Da Allah ina tunatar da ku cewa kuma idan har baka yi mana subscribe ba ko kuma sabon zuwa ne kai, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka zanna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all. Shi zai bada dama da zarar na ɗora bidiyo.